Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 24. Tana cikin wannan tunanin Zainab ta shigo, ta kalle ta sosai a lokacin tana zubar da hawayen tausayin kanta. Wata ɗaya da aure, miji ya ƙara aure. Lallai dole hankalinta ya tashi. Zainab ta ɗan dafa kafaɗarta kaɗan, ta yi firgigit tana mutsuka idonta, ta ce, "Zainab, yaushe kika shigo?" Zainab ta ɗan ɓata ranta sannan ta ce, "Haba ƙawata, wannan wani irin tunani ne haka? Kada fa ki sanya wa kanki wani ciwon, saboda na ga kamar kina da shigar ciki." Bata ƙarasa maganar ba Ruƙayya ta wuntsulo daga kan gadon. Tana cewa, "Haba ƙawa, wannan wani irin mugun fata ne? Kin san kuwa yadda na ƙi jinin in ga na haihu yanzu? Aliyu ma ban haihu na tsufa ba ya yi min kishiya, balle kuma na haihu." Zainab ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Ruƙayya, abin da nake so da ke, ki daina wannan tunanin, saboda ko wannan maganar da kika yi yanzu ki daure ki yi istighfari, saboda ƴaƴa rahama ne. Yanzu ni ba gani ba shekara ta 2 kenan, ko ɓatan wata ban taɓa yi ba, amma ke kin samu sai ki yi wa Allah butulci." Shiru Ruƙayya ta yi, amma fa zuciyarta ba ta son wannan cikin, kuma a jikinta tana jin wasu canje-canje, sannan kuma ba ta yi al'ada ba wannan karan. Muhammad sosai ransa ya ɓaci saboda yadda Anty Fati ta ɓata masa lokaci. Sai ka ce wata budurwa. Yana tsaye sai ga malam ya sauko daga keke napep. Ya ƙaraso da fara'arsa bayan sun gaisa ne ce, "A Muhammad, yau kai ne a gidan namu?" Sosai ya ji kunya saboda tunda Fati ta yi yaji bai zo gidan ba. Kuma idan har za a bi ta gaskiya, ya san iyayen Fati ba za su sanya ta yin hakan ba. Muhammad ya ce, "Malam, ku yi haƙuri, abin da ya faru tsakanina da Fatima wallahi sharrin zuciya ne, amma ku yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba." Shiru malam ya yi har ya gama sannan ya numfasa ya ce, "Babana, har yau har gobe ba zan taɓa yin fushi da kai ba. Na san halinka, na san kuma abin da za ka aikata. Saboda haka ni na san halin uwata. Ta lalace sosai yanzu. Saboda haka ni sai dai ma in yi maka godiya wallahi. Ka ƙara haƙuri sosai da addu'a. Ni ma zan dinga ɓullowa gidan naku ina ganin irin zaman da kuke yi." Muhammad ya yi wa malam godiya sannan ya shiga cikin gida. A tsakar gida ya iske Fatin tana janye da turoli ɗinta, idanuwanta sun yi jawur kamar gauta. Malam ya kalle ta sannan ya ce, "Ki je waje ki ce Muhammad ɗin ya zo, ina son yin magana da shi." Tun daga nesa ta hango sa, shi kuma yana wasa da makullin motarsa. Yau ba zai zo da securities ɗin ba. Ya yi mata wani mugun kyau kamar ba Muhammad ɗinta ba. Ya ƙara ƙiba sosai, ya yi kyau sai tashin ƙamshi yake. Tuni wani mugun kishi ya cika Fati, ta ƙarasa wajen tana cika tana batsewa, saboda kada ya ga kamar ta damu da shi ne. Saboda haka ko gaishe sa bata yi ba ta ce, "Ka je in ji malam." Tana faɗar hakan ta yi gaba tana ɗan waiwayo shi, don har kusan targaɗe ta yi saboda kallonsa. Bata san me yasa ba, duk abin da Muhammad zai mata ko ta jawo shi cikin ƙanƙanin lokaci take mantawa. Ya kalle ta shi ma kaɗan a zuciyarsa ya ce, "Fati har yanzu ba za ta yi hankali ba, kusan shekaru 40 amma kullum jiya yau." Yana shiga ya tarar da an sanya mata tabarma. Ya zauna yana ƙara gaida Hajiya Asabe da kishiyoyinta, duk da daman ɗazu ya shigo. Malam ya ce, "Muhammad, dama na kira ka ne don ka faɗa min abin da ya haɗa ku. Abin da ya sa dama ban kira ka ba saboda kunyarka da nake ji, domin na san kullum Fati ce da laifi." Muhammad ya ba malam labarin komai da kuma gaskiyar lamari, sannan ya tabbatar musu da cewa tabbas ya auri yarinyar kusan wata 2 kenan ma. Sosai Anty Fati ta girgiza, ta kasa tsaida hawayenta daga kan fuskarta. Hankalinta idan ya yi ƙololuwa to ya tashi. Iris take jira ta saki ihu. Malam ya fuskanci lamarin da ta shiga. Saboda haka ya dinga yi musu nasiha sosai, sannan ya yi wa Muhammad tashi shi kaɗai akan ya lura sosai ya kwatanta adalci a tsakanin matansa. Duk da ya san waye Muhammad, ya san shi mutum ne mai gaskiya, sannan ko waye ya yi laifi baya raga masa in dai har ya tabbatar ba shi da gaskiya. Sai kuka Fati take kamar yarinya. Hajiya Asabe jikinta yayi sanyi da ta tabbatar da cewa Muhammad ya ƙara aure. Ta san wace ce Fati, za ta iya bin kowace hanya don ta ga ta rushe rayuwar yarinyar. Sannan ta san halin Fati da matsanancin kishin mijinta. Duk da Muhammad ya cancanci a yi kishinsa, ga duk wacce mace tana roƙon Allah ya sanya ya ‘yarta rai akan wannan mummunan kishin. Ko a cikin motar ma kuka take wiwi. Yau ga ranar kuka amma babu abokin shawara. Allah take roƙo su iso gidan yanzu ta samu ta kira Anty Zee. Don kowa da ido ba ta sanyi da yarinyar. Har.
Har sai ta kira Anty Zee an banka asirin da za ta bar mata gidanta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Don ba za ta taɓa bari wata mace ta raɓi mijinta ba. Muhammad nata ne ita kaɗai, ba na wata ba. Muhammad kuwa kallonta kawai yake, ya rasa mai zai ce mata, amma duk da haka ya kamata ya ɗan rarrashe ta, don ya fi kowa sanin halin Fati da kishi ba na ban mamaki, shi yasa tun tuni ya ƙi saurarar ta saboda rarrashi ko ban baki baya sanya ta yin hankali. Suna isowa masu gadi suka fara sara masa. Ya dan zuge gilas yana amsa musu gaisuwar su. Suka yi ƙuri suna kallon Anty Fati saboda yadda ta rame ta fige kamar wata kaza. Sosai kuma suka tsorata da ganinta saboda sun san yanzu shikenan an daina musu abinci mai daɗi, don sun san halin Anty Fati da muguwar ruwar tsiya. Tun kafin ma ya kammala fakin ɗin motarsa ta buɗe ta fice da sauri. Har abin hijabinta na mannewa jikin murfin motar. Da sauri ta cire hijabin ta wuce da sauri don tana buƙatar keɓewa, ba ta son ganin kowa ma a halin yanzu, ko da 'ya'yanta ne kuwa, saboda yadda su ma haushin ubansu ya shafe su. Fati irin matan nan ne wanda laifin ubansu ke shafar su. Saboda haka kai tsaye ta ƙofar baya ta wuce saboda ba ta buƙatar kowa ya san da shigowarta. Muhammad ya daɗe yana kallon Fati har ta ɓace wa ganinsa. Cikin mutuwar jiki ya bi bayanta don yana son ya shawo kanta don a zauna lafiya. Zulfatu. Dukkanmu muna zaune a babban falo na baya muna hira. Ni da Surayya da Khalil da kuma su Amra. Yaran sun ɗauke ni tamkar ni na haife su. Ni ma kuma ina son yaran har cikin zuciyata. Tunda mahaifinsu yana matuƙar kula da ni da kuma ɗan ƙanina. Da sauri na kalli matar da ke shigowa cikin matsanancin fushi. Kanta a ƙasa tana tafiya kamar za ta ari bakin kare saboda sauri. Ban san na tashi tsaye ba sai da na ganna a gabanta. Na kalle ta sannan ce, "Baiwar Allah, daga ina?" Wani kallon up and down ta yi min sannan ta ce, "Malama, aiki zan tambaya tunda gidan uban 'ya'yana ne, kar da yake ce min ke ce Zulfa." Da sauri na dafa ƙirjina, tsoro ya bayyana sosai akan fuskata. Sauran ƙiris in saki fitsari saboda subul da bakan da na yi. Shirin kuma da na yi shine ya tabbatar mata da zarginta. Wato wata wawuyar shaƙa ta kawo min, sai ga ni 'yar cikus a hannunta. Ihun ma na kasa yi, su Surayya suka kama kuka suna cewa, "Dan Allah anti ki sake ta, wallahi ba muguwa bace, tana son mu, dan Allah kada ki yi mata komai." Suna faɗan hakan suna kuka. Ran Anty Fati ya ƙara ɓaci, za ta kai min duka, sai ga MD ya shigo. Da mugun sauri ya ƙaraso inda muke, yawanci kalar da Anty Fati gefe. Ni kuwa da gudu na yi bayansa ina zuro da kai. Anty Fati ta saki kuka cikakken ta kaɗe har ganyenta. Duk namijin da ya auri wannan yarinyar ba zai taɓa yarda ko ƙuda ya hau jikinta ba. Yarinya kamar 'yan Larabawa, gashi duk tana 'yar siririya, tana da cikar halitta. Ta ko ina babu inda za ta kushe ta. Gashi yarinyar kusan sa'ar yaranta. Cikin fushi ta fara magana tana kuka. "Allah ya isa tsakanina da kai Muhammad. Yanzu ka rasa wacce zaka haɗa ni kishi da ita sai wannan ƙwailar yarinyar, yarinyar da ko shekarun Zubaida bata kai ba, saboda tsabar tonon asiri. Me zaka ci da wannan yarinyar? Wallahi sai ka yi nadama auren wannan yarinyar. Insha Allah. Sai ka haɗu da masifar duniya da ta lahira sanadiyyar auren wannan mai zubin karuwan." Sosai MD ya yi mamakin kalaman Anty Fati, sai dai ya san za ta iya aikata wanda ya fi haka ma in dai akan kishi ne. Ya girgiza kansa bai ce mata komai ba don bai taɓa biye mata ba. In dai har yaran su na wajen ko da ma ba sa wajen, shi ba mutum ne mai son hayaniya ba. Tun dama can Allah ne dai ya jarabce shi da auren masifaffiyar mata. Ita kuma da ba haka take ba, daga baya ne ta canja halinta. A hankali ya riƙo ni muka shiga ɗakinsa. Gabana sai faɗuwa yake don ba ƙaramar shaƙa na sha ba. Muna shiga ɗakin ya zaunar da ni akan cinyarsa. Ya juyo da fuskata ina fuskantarsa kamar jira nake, sai kuwa na fashe da kuka mai tsanani. Bai hana ni kukan ba, ya sanya ni a murɗaɗɗen ƙirjinsa wanda ya ƙawatu da gashi zara-zara. Na dinga kuka na har sai da na gaji. Da ya ga na yi kukan na ƙoshi, sannan ya ɗago fuskata a hankali ya fara yi min magana cikin sanyi ya ce, "Ki yi haƙuri Zulfa, kada ki ji tsoron abin da Fati ta yi miki. Insha Allah zan kawo ƙarshen komai. Ki daina jin tsoronta, don jin tsoron nata shi zai sa ta ɗauka kina shakkar ta ne." Kasa ce masa komai na yi saboda ciwon kan da ke damuna. Ya nan taɓa goshina yana cewa, "Sorry, Bari da safe sai mu je asibiti ko? Ban ce masa komai ba, na kwanta. Ya lulluɓe ni da blanket mai matuƙar santsi da kyau. Shi ma ya kwanta tare da janyo ni jikinsa kamar mage. Dama ya riga da ya saba, ko na yi barci idan ya dawo sai ya yi wannan kwanciyar. Shi da kansa na fuskanci cewa yana matuƙar son wannan kwanciyar, dan dai na san wannan jarbabbiyar matar tasa mai zubin katafawa ba yi masa za ta yi ba. Sai da tabbatar na yi bacci sannan ya fito zuwa falo ya zauna ya fara tunanin ta yadda zai biyo wa matarsa, wato Fati. Dan ya fuskanci ta zo da salon rashin mutunci, ba lallai ne ta yadda a zauna lafiya ba. Wata dabara ce ta faɗo masa, ya ɗauki wayarsa ya kira amininsa wato Shattima. Kiran farko ya ɗaga yana cewa, "CP, lafiya kuwa? Naga kiranka da daddaren nan." MD ya ɗan gyara zaman sa ya ce, "Lafiya dai ba lafiyar ba. Ka san na ce maka ɗazu zan ɗauko Fati. To fa shine bayan ta dawo ta kama yarinya da faɗa har tana neman yin kisa don ta shaƙe maƙogwaronta. To Allah ya sa lokacin na shigo da ba wannan maganar ake yi ba. Ni wallahi kaina ya kulle yau ɗaya, na rasa yadda zan yi da rigimar su. Ka san ni ba mutum ne mai son hayaniya ba." Sai da Shattima ya ɗan dara sannan ya ce, "Ka yi haƙuri, kada ka ga ina dariya. Al'amarin mata fa dole sai ka zama mai hayaniya. Ashe idan da kai ne da mata uku kamar ni da ba san abin da zai faru ba. Ai ba za ka sanya musu ido suna abin da suke so ba. Sannan ina son ka tara su da safe ka jaddada musu duk wanda ta nuna ba ta son a zauna lafiya, kai ma sai ka sanya kafar wando ɗaya da ita. Sannan ka nuna wa kowaccensu muhimmancin girmama junansu, musamman ma Zulfa, tunda ita ce ƙarama, ta bi ta sau da ƙafa, sai ka ga an ɗan samu sassauci. Sannan abin da zan faɗa maka shine ka yi gaggawar saka Zulfa a makaranta. Kaga idan tana tafiya ba ta dawowa sai yamma, kaga za a samu wani sauƙin." MD ya gamsu da shawarar Shattima sosai har ya ji wani farin ciki a zuciyarsa. Ya ce, "Yau wato yanzu ita Zulfa wata makaranta ya kamata in kai ta?" Shattima ya ce, "Kai mutumina, kamar wai ba ɗan sanda ba, ɗan sandan ma mai babban muƙami irin naka. A sha ofis ne kake ɗan sanda, a gidanka mara sanda ne. Makarantar ma ni zan kai maka matar?" MD ya ce, "Kai, bana son iskanci fa, ka gaya mini ko in kashe wayata." Shattima ya dinga dariya sannan ya ce, "Eh lallai, tunda yanzu ka samu makafa ai dole ka nemi kashe waya. Gauro kawai da matanka har biyu amma kana jin tsoron su. Ni kafin ka kashe bari in kashe, dan dama ina cikin chilling ɗina da uwar gida ka shigo min hanci." Ita ya kashe wayar. MD ya bi wayar da dariya ya ce, "Ɗan iska kawai, Allah ya shirye ka." A nan falon gyara kwanciyarsa, tuni kuwa barci ya ɗauke sa abin har zuwa safiya. Surayya tana hango sa lokacin da ya kwanta, ta tuna abin da ya faru jiya bayan ta je gidan uwar ɗakin mahaifiyarta. Duk da a yanzu sun raba jiha, saboda tana faɗa mata gaskiya. Bayan ta je ta faɗa wa Zulfa labarin zuwanta, sannan idan ta samu fitowa su zo tare. Sannan ta bata wasu abubuwa sosai, ta ce ta kawo mata za su taimaka mata. Sannan ta bata saƙo ta faɗa wa Zulfa ta dinga addu'o'i sosai, sannan ta kula da mijinta. Bayan ta dawo ta faɗa wa Zulfa komai ta yi amfani da su, amma har yanzu akwai guda ɗaya wanda bata yi ba, shine kula da miji. A ganin ta don kishiya ta nemi ɓata mata, ita ba za ta biye mata ba, har sai dai ma ta dinga ba mijin shawara tare da kuma ƙara janyo hankalinsa. Tana wannan tunanin ne ta tashi ta shiga ɗakin Anty Fati don ta san har yanzu bata yi barci ba. Anty Fati tana shiga ɗakin ta ta fara sintiri, ta kasa cire hijabin, tana faman cije leɓenta har sai da ya fara jini kaɗan. Da tana da dama da ta cire wannan mugun kishin daga ranta, amma ko kaɗan ba za ta iya kuskuren yin hakan ba. Don a kafaɗarta ma kishin ma lallaɓa shi ake a rai saboda ka ci karenka babu babbaka. Anty Zee ta kira ta namba ɗinta ta ƙasar waje, kiran farko ta ɗaga tana cewa, "Ai ɗazu ina ta kiran ki na ji shiru." Kuka Fati ta fashe da shi tana cewa, "Zee, na shiga uku na, wallahi Muhammad ya cuce ni. Kin ga kuwa ƴar yarinyar da ya auro, sannan kuma yadda kika san Balarabiya haka wannan yarinyar take. Ke wallahi Zee, ni tunda nake ban taɓa ganin mai kyau irin nata ba." Anty Zee ta ce, "Amma Fati, ke baki da hankali, yanzu kishiyar ta kike wannan yabon haka?" Fati ta ce, "To yaya zan yi? Ai ban da abin da na gani ne. Kin san Allah Zee, ba zan zauna da wannan yaran ba. Tashi zan yi tsaye ta fice ta bar min gidana, dan na ga alama ko ta ni Muhammad baya yi." Zee ta ce, "Aikin banza da wofi, ba ke na ce miki zo mu je Zaria tun kafin in tafi ba, amma me kika yi? San.
Sanya ni jin kunya kika yi, kika ƙi zuwa, wai ke mai tsoro ko? To ai gashi nan kin faɗa cikin matsala, ai tun kafin matsala ta zo ake maganin ta yanzu. Fati ta share hawayenta har da majina tsabar kuka, sannan ta ce, to na ji Zee, yanzu yaushe zaki dawo? Zee ta ce, sai ƙarshen wannan watan, shi ma don Allah ya taimake ki zan rako Professor wani aikin sa Kaduna. Kin ga sai ki zo Kaduna mu tafi ko? Daidai lokacin Surayya ta shigo, ta kalla Anti Fati, sannan ta ce, haba anti, yanzu kin gwammace ki faɗa harkar bin bokaye saboda kishi? To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.